أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Allah baki ɗaya, annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godiya ga Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana ta imani da musulunci, kuma ya dawo da mu cikin wannan fili wato na saƙon JIBWIS, wanda fili ne da ake aikawa da saƙonni a kowane lokaci da kuma samun nasihohi da kuma bayanai daga nahiyoyi daban-daban. To na sani jama'a da suke kusa da ainihin wato akwatin talabijin ɗinsu yau kuma za su ce da kuma suwa muke. To yau mun yi baƙi daga nesa waɗanda suka ziyarce mu, wato tun daga can babban birnin jihar Enugu suka taho domin ziyara ta musamman, wannan ina insha Allahu za ku ji daga gare su. Nan da gefe na akwai shugaban majalisar malamai wanda ya taho da tawagarsa. Don haka akramakumullahu, muna maka barka da isowa.
Assalamu alaikum.
To shugaban malamai, mutane za su zo su san wane ne kai kuma da menene matsayinka da sauransu kafin mu ci gaba.
Ni sunana Ibrahim Yunusa Ugu, ne cikakke dan jihar Enugu ne. Kuma jama'a can dai sun sami ne matsayi wai ni ne shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya mai albarka na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a can rashin jihar Enugu din.
Allah ya taimaki malam. To akramakallahu, masu kallo da sauraron su ji yawwa.
Ni ne Zulkarnaini Sa'id, Chief Imam na Enugu Central Mosque da yake Owerri Road a Sata, Enugu, kuma ina mataimakin shi Malam Ibrahim wanda yake shugaban malamai ne na Enugu State. To kuma baka ni shi ne shugaban abin nan masu kulawa da alhazai na Enugu. Ta bayan haka kuma ina mataimakin Sheikh Doko ta hanya na Council of Ulama a Enugu.
Allah ya saka da alkhairi. To akramakallahu, masu kallo da sauraro su san kuma kai ma ga ka zauna kan kujera, wane ne malam din yake tare da shi?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ni ne ana kira na Malam Yunus Mahmud. Kuma imam na Prison Training School Enugu. Sannan kuma a cikin wannan ƙungiya mai albarka ni ne mataimakin shugaba na gudanarwa.
To alhamdulillah. Eh, sashin gudanarwa. Na'am, to Allah ya saka da alkhairi.
Na wakilci shugabana saboda rashin lafiya da jarabce shi da ita.
Allah sarki, Allah ya bashi Allah ya bashi lafiya. Amin ya Allah. To ga wani akramakallahu, na ga cikin tafiyar akwai wani mai tsari na uniform. Shi ma mutane za su so su ji wane ne yake tare da kai kuma ya sunan shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, ranka ya daɗe yawa.
Ni sunana Yusuf Muhammad. Ni ne discipline na ya agaji na Enugu State. Amma ni mazaunin Kafanchan ne. Sakamakon ayyukan addini da ta mai da ni Enugu. Muna tare da shugaban majalisar malamai.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, masu kallo da sauran mu, kun ji dai wa'annan baki da suka shigo wato wannan tasha tamu kuma a wannan fili namu na wato saƙon Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, wacce yanzu take ƙarƙashin wato jagorancin kalifansa na farko, wato Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah. To akramakallahu, zan fara da kai ne malam. Masu kallo da sauraron mu za su so su ji wato kamar yadda aka sani Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna gashi tana da reshe har Enugu. To malam, yaya aikace aikacen ku yake gudana a can Enugu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To gaskiya alhamdulillah, Allah da ya sa muka fito daga can kurmi can cikin jihar Enugu, wurin da wasu da yawa suna rayawa don ba gaskiya ba ne. Ta wasu yan uwanmu suna ce babu Igbo musulmai. To alhamdulillah, wannan magana ya tabbata cewa ba gaskiya ba ne. Don wannan ga ne ba jini ba ni uwa uba kakanni har sama da goma sha nawa daga jihar Enugu ne. So ni Igbo ne cikakke, kuma.
Kuma Allah ya taimake ni dai a Sheikh Ismail Idris ta hanyarsa ya ban scholarship na zo na zo yi karatu shekaru baya. To sannan aiki addini dai ya mayar da ni can da na je na zauna can. Muna nan muna ta gwagwarmaya. To amma gaskiya alhamdulillah, babban farin ciki na da game da yadda addini yake can, Allah ya taimake ni ya hada ni da wanda yake malamai masoyan addini, wanda kishin su shine ya addini zai iya ci gaba, wanda nake ta ayyuka da su. Kuma saboda sanadiyar wannan, gaskiya addini na yana cin gaba, wanda inda za mu samu dan kwanaki kaɗan ba mu yi wasu shirye-shirye na addinin Musulunci ba, kamar karantarwa, kamar wa'azi da shauransu, sai ga har tuntuɓa ma ake, don kowa yana so ya ji menene sako na addinin Musulunci. Domin a can yankin gaskiya akwai musulmai da yawa, har musulmai yan kasan akwai su da yawa. Muna da kuma baki, tun da kasan bai yiwa mutum ya zauna wuri guda.
Haka ne.
Wani aya Kur'ani ya nuna mutum duk inda ka gani rayuwa zai yi maka, ka je ka zauna can, amma kuma addinin ka yana tare da kai. To kafin bullowa wannan ƙungiya din, to lalle mutane da yawa sun yi ta ƙoƙari ya za a yi a ce da addini gaba, amma zuwa wannan kungiyan sai zama kamar haske ne a can din, sai gashi ya bazu ko ina a can. Yanzu duk wanda yake musulmi a jihar Enugu, to in aka ce mai ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a mai reshe a Jos, gaskiya ba boyayye ba ne. To saboda haka ana cana ta ƙoƙari, to kuma jama'a suna ganewa abubuwa na yana cin gaba. To sai dai kun san duk wurin da abubuwa yana ci gaba, dole ba za a rasa dai dan wasu abubuwa mai yake kawo wa shi ci gaban kari da, amma duk da haka dai muna nan muna iya ƙoƙarin da Allah ya ba mu na ciyar da addini gaba, kuma abubuwa na yana ci gaba. Sannan kuma manya-manyan musulmai da suka can din, irin sun Sheikh Adam Idoko, wanda shine shugaban wato majalisar malamai na jihar Enugu gaba ɗaya, a kowane ƙungiya ma. To shi muna tare da shi 100%. Kuma ga shi alhamdulillah, mataimakin nasa na farko ga shi nan Malam Saidu, Malam Zulkarnain Sa'id, muna tare da shi ne mataimakina. To yawanci wanda suka shugabanni na wannan ƙungiya, yawanci su limamai ne na masallatai a can jihar Enugu. Kaga ko da wannan din sai mu ce muna godiya ga Allah. So da haka alhamdulillah, yanda addini yake yanzu saɓani da yanda yake a da, tun lokacin da muna kanana ko kuma lokaci kafin mu koma mu hada kawunan mu din. Don wannan din ya nuna mana ta'awwanu alal birri wa taqwa, haɗin kai akan ciyar da addini gaba, gaskiya gaskiya zai kara bayyana sosai. Da dai kowa yana ƙoƙarin sa a gurgudo nasa, amma da muka zo muka hada baki muna wato yin abubuwa tare, gaskiya abubuwa ya kara bunkasa sosai, abubuwa ya kara faɗaɗa sosai. Alhamdulillah rabbil alamin.
Na'am, to mataimakin shugaban malamai Ustaz Zulkarnain, ko akwai wani abu da zaka kara mana dangane da masu kallo za su so su ji tarihin ka kaɗan, sannan kuma kai ma ka ɗora akan abin da shi shugaban majalisar malamai ya faɗa?
Na'am.
Na san dai kaji a matsayinka na malamin da'awa.
Haka ne.
Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aiwa, ni ne Zulkarnaini Sa'id. Ni daga Ghana nake.
Allahu akbar.
Kuma na taho nan ina mai dinki a nan garin, na nufin Enugu. To daga nan kuma sai ina taimaka wa ainihin limamai na Central Mosque. To cikin hakan nan sai ya zanto duk wani taro in za a yi sai su nema in je in assist ainihin liman.
Eh, ka ba shi gudunmawa.
Haka ne. To cikin haka sai wani lokaci shi liman Nasiru a zamaninsa zai tafiya, sai kasance ba na'ibinsa. Na'ibin ya riga ya shi tafiya, shi kuma zai tafi. Ya ce wannan tafiya ce wacce tilas ne ya tashi, ba yadda za a yi. Sai ya ce to waye zai iya riƙe masa masallaci kafin ya dawo? To sai suka ce ta yi ga Malam Zulkarnaini, in ka sa hannunsa insha Allah zai riƙe mahal. Kan wato lokacin da ma na fara sallan Juma'a ke.
Allahu akbar.
To da na yi sallan Juma'a suka ce a'a, ai dama ba su san zan iya yin haka ba.
Ikon Allah, na'am.
To sai suka mai da ni na'ibi na uku, wato akwai ni na na'ibi na biyu.
A sanadin wannan sallar Juma'a da kai, na'am.
To muna nan sai wasu kuma suka yi sha'awan haka, sai suka buɗe Juma'a a can New Artisan.
To, wata unguwa ce.
Eh, suka ce suna bukatan liman. To a hakan sai suka ɗauke ni na je na buɗe wannan masallacin. Da niyyata na buɗe su nemi liman.
Allahu akbar.
Ba na buɗe suka ta ba da haƙuri dai na zauna. Ta hakan sai na zauna nan. Sai Allah ya yi rasuwan shi ainihin na'ibi na farko. To sai saura Liman Amadu, shi kawai ne a masallacin ba na'ibi. To shi ma sai rashin lafiya ta kama shi, sai aka ce maza maza a samu wani ya maye min, ni na koma can Central Mosque. Shi sai aka tafi da shi gida jinya, ni na koma Central Mosque, sai na zamo watan liman wanda yake acting imam ne, acting chief imam. To ina kai haka, to da Allah masa rasuwa sai suka ce to ni a bar min limancin, a yi interview wasu a samu wanda zai zama mataimaki. To sai aka samu wanda ya zame min ainihin Malam Murtala kenan, ya zama min abin nan na'ibi. To da hakan ne kowa da ya san karantaswa na ta hanya ne na sunna. To amma a lokacin bani da wani kungiyan da ni nake tare da su ta hanya na sunna. To ina nan Malam Ibrahim da Malam Yunusa suka zo suka same ni a masallaci, sai suka ce min, to malam dai mun san kana ƙoƙari, amma mutum ɗaya ba zai iya isar da sako yanda ake buƙata. Da za ka zo mu haɗa kai mu tafi tare da kungiyan Izala zai taimaka. A zai ce to ai dama abin da muke buƙata a ciyar da addini gaba ne, kuma ta sunnan ma'aiki
sallallahu alaihi wasallam.
To shi kenan sai na karɓe su. Daga nan muka samu kuma ainihin shi wanda ya maye min a can sabon unguwa shine Muhammadu Musa.
Malam Muhammad Musa.
Malam Muhammad Musa shi ma Allah ya masa rasuwa. To shi ne wanda aka samu shi ma sai ya ce alhamdulillah, shi ma ya yi na'am. To daga nan shi sai muka ce tun da wannan dama nan ya yi karatu kuma yana tare da malam. Ba Malam Ibrahim ba abin da bai san, ai shi ya kamata ya zama mana shugaba.
Shi Malam Ibrahim kenan.
Sai muka ba shi shugabancin, ya suka ce ta ai Tun da ni kuma na chief imam mara masa bayan zan mataimakinsa.
Majalisar malamai.
Sai na ce alhamdulillah. Sannan shi kuma Malam Muhammadu Musa sai muka mai da shi sakatare. To daga hakan ne muka fara. A lokacin ma ba mu da wasu ofishoshin ma. Ta daga baya da aka samu jama'a sai aka so mu buɗe na wannan gudanarwa da sauransu.
Gudanarwa.
To da hakan ne muka fara, kuma a cikin wannan abin mun samu haske na zuwa domin mutane suna fahimtar mu kuma suna sauraron wazuzzukanmu da muke yi.
Allah ya saka da
A cikin hakan ne mu ma muke ta kara godiya ga Allah da kuma su malamanmu na national, domin gaskiya suna ƙarfafa mu. Mun ji wa'azinsu mukan karu da fahimta ta yadda mu kuma za mu mutane bayani karara yadda su kuma za su gane.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. To mataimakin shugaban majalisar gudanarwa na wato reshen wannan ƙungiya mai albarka na Enugu, Ustazi Yunus, kaji bayanin da Malam Zulkarnaini ya yi. To kai ma mutane za su so su ji kaɗan daga cikin abubuwanka, sannan kuma yaya kuke fuskantar ayyuka na ƙungiya a can wato jihar Enugu?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Ya musulmi, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na yi farin ciki ƙwarai da gaske da zuwan wannan fili mai tarin albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki gaba ɗaya ma'aikatan gidan wannan rediyo, Allah taimake su.
Talabijin. Na'am, talabijin na Al-Irshad.
Saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya kara musu basira da waɗanda duk suke dafa musu.
Amin, amin. Amin, mun gode.
Shi malam da ya ƙoƙari wannan gidan TV ya tabbata, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi da mu a cikin gidan aljanna ta
Amin ya Allah.
Gaskiya alhamdulillah, Wato na samu shiga Enugu ne ta dalilin kasuwanci.
Allahu akbar.
Gaskiya shi ya kai ni.
Allahu akbar.
Na shiga da nufin da na shiga in fita, domin na fito daga Port Harcourt ne. Wani dalili ya sa na tsaya zan wuce. Sai na haɗu da wani aboki na a gurin, na ce mashi Abdullahi, shi kuma soja ne.
A nan Enugu ɗin?
A nan Enugu. Amma shi kuma ɗan nan Jos ne, dama muna tare da shi a nan.
Ikon Allah.
Sai ya gani a tasha, sai ya ce, "Kai, ba za ka wuce ba." Ce sai ka je ka ga gidana.
Allahu akbar.
Yana yi tudi kuma yana ɓangaren liman. To da muka je muka zauna, sai ya ce ba zan tafi ba. Ana dab da za a fara azumi. Na ce ina son je in fara yin azumi ne a gida. Sai ya ce an kawo mana takarda ta neman wanda zai yi tafsiri na watan Ramadan ɗin nan.
Ramadan. Eh, da ake tura malamai.
Eh, a Prison Training School Enugu. Amma mu nan ba mu da wanda zai yi. Don haka tun daga ka ni ba zan barka ba sai ka je ka yi wannan aiki. Na ce ba zan yi ba, saboda ni ba mai tafsiri ba ne, ni kasuwanci na zo yi. Na riga na rufe, zan koma gida. Ina ga lokacin har shugaban gudanarwa na ƙasa gaba ɗaya sai da aka sanar da shi maganar ya sa baki.
To, a nan headquarter kenan?
A nan headquarter.
Eh, na'am.
Sai an zauna, ya ce wasu suna neman irin wannan matsayi ba su samu ba, ni na samu, kuma ya zan yi don haka yi. To shi ne wannan tafsir muna gamawa.
Allahu akbar.
Muka yi sallah, ina ƙoƙarin tafiya sai shi kwamanda na wannan lokacin sai ya ce a tafi da ni. Ka je muka same shi a ofis, ya ce to.
Barikin sojoji ne?
A.
To.
A prison nan.
Prison.
Eh, prison.
To, na'am.
Sai ya ce shi ya ɗauke ni a matsayin imam na wannan wuri.
Prison ya ce.
Eh, prison training school.
Eh, gidan kaso, na'am.
A, ba gidan kaso ba.
To.
Makaranta ce.
Makaranta ce.
Makaranta ce, babban makaranta. Ina ganin su uku ne a Najeriya irin ta, ɗaya a Enugu, ɗaya a Lagos, ɗaya a Kaduna, yadda suke ke.
Training school.
Training school.
Training school ne na orders.
Eh, Training school.
To. Na'am.
To muna nan a haka a Enugu dai a lokacin nan ba ka gano wani ka ce wani dan Izala ne. To amma cikin yardar Allah, da yake ni dan Izala ne kuma na gaske, dan na samu training ta wajen shugabanni.
Da ya faɗi kai za ka zama liman ɗin, shikenan an naɗa ka, ka ci gaba da liman.
Suka tabbatar da ni, aka bani takarda ta mazan cewa ne In riƙe gurin.
Liman. Allahu akbar.
To muna nan haka dai ake ci gaba. To daga nan cikin gari kuma muka fara fafata dai ayyuka haka Akwai wani bawan Allah, yanzu ina gani yana nan garin, na ce mashi Alhaji Muhammadu National.
na wa'azi, na'am.
Yana da gidan mai a kusa da Mami Market ta 8 Deep a nan Enugu, an yi Port Road. To shi kuma shi ma sai ya ɗauke ni in je in riƙa yin tafsira gidan mansa, dan yana da masallaci. Idan na tashi daga can, can zan yi tsakanin azahar da la'asar, nan kuma zan zo in yi shi daga 5 zuwa 6.
Duk kai kake ba da sallah a wannan wuraren?
Waɗannan wuraren idan na je dini nake ba da
Da sallah, na'am.
To haka dai muke ta yin abubuwa. To ayyuka dai suna ta ƙara faɗaɗa har wuraren da suke ba su da yake ba a lokacin babu wata ƙungiya Enugu.
Babu.
Ba wata ƙungiya ma?
Babu wata ƙungiya.
Allahu akbar.
Sai dai muna ta ƙoƙarin mutane su fahimci menene addini.
Allahu akbar.
Shi na san da zamansa.
Shi Imam Zulkarnain.
Shi Imam Zulkarnain.
Na'am.
Saboda akwai lokacin da muke haɗuwa, fahimta ta cewar yana kan sunna, har ta sa wani lokaci da muka yi wani launching a wurinmu din, yana daga cikin wanda na gayyato.
Na'am na'am.
Kuma ya karɓa kira ya zo. Ya lokacin Allah ya azurta mu da wani malami ana ce mashi Sheikh Idris.
To kafin mu je wurin shi Sheikh Idris, zan koma wurin shi wato wannan ainihin babban ofisa da na gan shi da gashi da kaya wanda yake uniform ne, tsari ne kamar ina jin na agaji. To ranka ya daɗe, gashi bayanai da su malam suka gabatar. To ku 'yan agaji a cikin wato garin Enugu, yaya kuke? Kuna da irin wuri da kuke samun dama ku gabatar da ayyuka na agaji har kuka kai wannan matsayi, ko kuma yaya kuke yi har aka samu majalisar agajin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، وبعد، السلام عليكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda na faɗa ma shugaba a baya, ni mazaunin Kafanchan ne. Haifaffen Kafanchan, sakamakon komawa na Enugu mahaifiyata tana kusan shekara 5 kenan a gurin.
A Enugu.
A Enugu. Ranar ina zaune sai ta ɗagawa ta kira ni, ina ina? Sai na ce mata ina Kafanchan. Sai ta ce to inda hali zan iya, sana'a ta gyaran mota ne. Sai ta ce min to in dawo, akwai wani guri da aka buɗe ana neman kanika a gurin. Sai na ce mata to. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai na shirya kayana sai na tafi. Na je amma ba da zumman zama ba ne, na je da zumman kwana ɗaya biyu ne in juyo in dawo. So sai na zauna. Ranar wani abokina na ce mishi Abdullahi Tela, sai ya ɗaga waya kiran, sai ce mun ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana da meeting a masallacin Malam Zarka. Sai na ce mishi to. Sai na ce mahaifiyata bari in je wani meeting, don zaman ma Kafanchan na yi aikin agaji sosai ba kaɗan ba. Kuma a cikin malaman da suka karantar da mu akwai Malam Bawa Ibrahim, akwai Malam Musa Imam, akwai wani malaminmu da Allah mishi rasuwa ana ce mishi Malam Musa Takabagi.
To, Allahu akbar.
So duk malamanmu ne sun karantar da mu.
Kafin ka tafi can Enugu.
Kafin Tafi Enugu.
Na'am.
Mun zauna a Kafanchan. To da na zo haka sai na je, da na je sai sama sai na ga yan agaji mutum biyu sanye da uniform ɗin agaji. Sai na ce mun shi abokin na Abdullahi shi mana agaji ne, na akwai yan agaji ne? Sai ya ce mun eh. Sai na ce to amma ya yanayin gudanar da aikin agaji a gurin? Sai ce a gaskiya suna da yan agaji amma ba su san aikin agajin ba. Sai na ce mishi to yanzu ya za a? Sai ya ce min ni dan agaji? Sai na ce mishi eh, na yi aikin agaji kuma har gobe ina agaza ma wanda Allah ba ni iko. Sai ce mun to in ba zan damu ba in shiga aikin agaji. Sai ce mishi ba damu. A take lokacin akwai darakto ɗinmu ya zo yana gurin a meeting ɗin, sai ya gabatar da ni shi Abdullahi. Sai ya ce min ni ɗan agaji? Sai mishi eh, ni ɗan agaji ne. An na lissafa musu wasu malaman Ahlus Sunna wanda duk mun zauna da su, kamar su Malam Abubakar Salo Zaria, duk na san wayannan. Kuma muna mu'amala ma sosai.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
In ya zo wa'azi ko a gida ko a Zaria haka, wani lokaci na kan ziyarce shi. To a lokacin sai ce me rank ɗina lokacin da nake aikin agaji? Sai ce mishi gaskiya ba ni da rank.
Kafin ka je Enugu?
Kafin
Tun a Kafanchan baka da rank, amma kai ɗan agaji ne.
A lokacin sai suka gwada wasu abubuwa na aikin agaji tare tsakanin ni da daraktan a gurin. Sai daraktan ya ga duk abin da ya tambaya da abin da ya gudanar a lokacin na gudanar mishi kuma na bashi ansa. Sai ce to dan Allah in ba zan damu ba, tunda shi yana da nisa, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaka ma addini a nan inda muke.
Allahu akbar.
Sai ce mishi ba damuwa da to muka gama haka, ran da suka fara bani state commandant ne.
Commandant, na'am.
Commander ne.
Mai koyar da 'yan agaji harkar agaji na fareti.
Mukan fita training. Matsaloli dai mukan ɗan samu sakamakon menene, wasu da yawa ba su fahimci aikin agajin ba a gurin. Dole da haƙuri, don akwai lokaci ma da sai muka kira Malam Zarga ya zo ɗan shiga ya ɗan ma mutane nasiha haka na game da aikin agaji. Muka gayyato kowane mahaifin yaro, muka ce mishi to a aikin agaji ga irin ladduban da aka koyar da mu aikin agaji. Dan agaji ana son shi da ladabi da biyayya da tarbiyya da tsoron abin wani. Duk dai a taƙaice da muka dan karantar musu yanayin tsarukan agaji, ce kuma mukan ladabtar da yaro in yi laifi a dokan aikin agaji. Ko dan wane ne ya laifi, in ta cancanci ma a karɓi uniform ɗin shi ne mukan yi. In ta cancanci wani hukunci ne ko tara ne, duk mukan ma ɗan agaji.
Na'am, to kafin mu dawo kan ƙara mana bayani kan wannan hukunci, zan dawo kan shugaban majalisar malamai, Ustaz Ibrahim. To Ustaz Ibrahim, gashi yanda ake gudanar da ayyuka na da'awa, kuma ka ce kukan fita ku yi wa'azi. To ana samun ko 'yan ƙasa masu musulunta a wannan wuri, kuma yaya kuke yi in an same su wurin karantar da su da sauransu?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Gaskiya kamar yadda ni ma babana ya musulunta shekara 1937, babana ya musulunta.
37.
1937, don musulunci ya fara shiga garinmu kafin Christianity. Saboda dai rashin nisa ne da kuma rashin gadojin da ba yadda za su haɗa alaka tsakanin su jihar Kogi wanda muka kusa da su da sauransu. Ba ka ba kafin Christianity ya yi ƙarfi a wurin da musulunci ya yi ƙarfi. So babana da ya shiga ya zo Kefi ya zai karatu da sauransu, shi ma da ya dawo daga makaranta a Kefi ya dawo gida, sai da ya musulunta da mai da yawa daga cikin yan uwan shi da kan da yayan shi, har baban shi ma san da ya musulunta, kuma lokacin dan tijo ne.
Kaka kenan a wurinka.
Kaka kenan a gurina. To so haka nan su ma haka nan suka yi ta diba wasu abokanan su dai da yan uwa, ana kawo su Kefi suna musulunta suna yin karatu. To har zuwa daga nan aka haifo mu ma sanadiyan mu ma wasu kanin mu da abokanan mu da yan uwan mu su ma suna nan suna ta musulunta. Hasali ma zuwa wannan kungiyan sa aka gani ma wato shi musulunci ma a aikace yanda yake, asali yanda addinin musulunci yake. Wannan ya fi ba musulmai sha'awa. Na farko wanda suka fara amfana da wannan kungiyan a jihar Enugu su ne musulmai wanda suka gan kamar musulunci ya kare ne kawai in dai mutum na sunan shi Muhammadu ko Usmanu ko Abubakar. To ko kuma wasu mai dan ƙoƙari ƙoƙari masu ne wanda in aka kira sallah a yi sallah kawai shikenan. Amma magana kasuwanci ba alama musulunci, a magana baki ma ba alama musulunci, a mu'amala da sauransu ba alama musulunci. Sai gashi wannan kungiyan Allah ya zo da ita ya bayyana ta can, sai gashi wanda suka yi musulmai da yawa daga cikin su suka dawo suna ta wato sha'awa gudanar da ayyuka na musulunci akan ilimi da kuma akan gaskiya. To sanadiya wannan sai kuma wasu wanda ma ba musulmai ba suna nan suna ta musulunta, da mata da maza suna nan suna ta musulunta, har ma abin ya zo ma ya fi ƙarfin mu, ƙarfi yadda za mu iya mu riƙe su. Don ka san da wato rayuwa na mutanen mu na can, idan mutum ya musulunta suna ɗaukar shi ne kaman ya guji al'ada nasu, ya kamacin al'ada nasu, sannan kuma ya kama al'adar Hausawa, wanda sabanin haka ne. To amma yadda mutanen mu Ibo suke, ba don na Ibo ba, amma idan mutum Ibo ya ce maka zai musulunta, to zai musulunta na kan gaskiya, kuma zai so ya sa kai ya gane menene musulunci. Yawa, so akan wannan ana nana ta musulunta. Shi ma da Zulkarnaini wurin shi ana zuwa ana musulunta a masallacin Juma'a na wurin da wani da shauransu. Shi ma Malam Zulkarnaini babu makama can ɓangaren mu nan suka wurin da musulmi suka fi yawa.
Suka fi yawa.
Suka fi yawa na ana ta musulunta. Ko yanzu akwai wanda suka musulunta da kana da yara wanda su ma fi ƙarfi mu ma yadda za mu iya mu riƙe su. Wani lokaci ko ana zaune za a ce wani ya musulunta can, to ya za a iya riƙe shi? Wani lokaci za a kira ta wata ta wani yarinya ta musulunta, ina za a ajiye ta? Abubuwan da muka ta fama da su kenan. Amma magana shiga musulunci kama ba an riga an wuce gurin. Matsalan da muka da shi yanzu shine ya za mu yi ya mu riƙe wato new convert na musulmai.
Allahu akbar.
Wannan maganan na sha bayyana wa shi babanmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir cewa ga abubuwan da yake ta damu mu. To shi ma alhamdulillah yana taimaka mana da addu'a, kuma yana ba mu shawara a matsayin na uba, Muna bin maganansa, kuma har taimako ma yakan ba mu taimakon da muna iya muna dan gudanar da wayannan wato abubuwan. Amma gaskiya har yanzu kalubalance da wayannan abubuwan ba su kare ba. So shi abun da yake damun mu yanzu. Ba magana wai ana musulunta ma, an riga wuce gurin. Sai dai yadda za a yi a riƙe wato new convert din, kuma da za mu yi mu taso kawunan su musulmai wanda suka kara zube din.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraron mu, kar a manta dai muna yin wannan wato tattaunawa ne kai tsaye da shugabannin majalisar malamai da na agaji waɗanda suka taho mana ziyara daga jihar Enugu. Muna fata ana biye da mu. Ci gaba, akramakallahu Imam Zulkarnain, gashi an yi bayanin inda ake samun masu musulunta, kuma wasu na sani da sauransu wurin harshen Larabci ko kuma abubuwa na Turanci da sauransu. To in kuka same su, yaya kuke yi wurin karantar da su, ƙara fahimtar da su addinin Musulunci, kuma wanne irin wuya kuke sha ko kuma samun sauƙi?
Eh, abin da muke kalubalanta akan wannan shine, lalle ne mutane sukan zo su tuba, amma in sun tuba, wasunsu suna tuba na gaske, wasunsu kuma in sun zo bayan sun tuban sai suna bukatan wani taimako daga gunmu wanda mu ba mu da shi.
Kamar kuɗi ko wani abu.
Mai shin sai ce da yana da harkan da yake da mutanensa ne suke taimaka masa, amma barinsa addininsu da ya fita ya koma Musulunci, sai ce wai to ya je musulmai su riƙe shi. To in ya zo neman wannan abu ne wanda yake mutanenmu kuma ba su da ƙoƙari a wurin wannan. Za ka ta musu wazi, ka kwaɗaita musu irin amfanin da za su samu a wurin Allah nan duniya da lahira sun taimaka ta hanya na addini, amma ina.
Allahu akbar.
Wannan wurin na akwai matsala.
Allah sarki.
To don haka sai mu ce musu mu a Enugun nan gaskiya ba mu kai kungiyan da muna da wani ƙarfin yin wani gida da za mu ɗauki nauyi na convert ba. Sai dai idan mutum in ya tuba, in yana da wani aboki ko wani ɗan'uwa a cikin Enugu, zai iya zauna nan ya rinka zuwa karatu wurinmu. To wasu sukan zo, wasu kuma sun tafi sun tafi kenan.
Subhanallah.
Abinda muke fuskanta kenan. Yanzu haka ma zuwa nan shekaran jiya an samu wanda ya zo ya same ni, ya ce ya fito ta ɓangaren abin nan Isuzo North, ta ɓangaren Nsukka ne ya zo. Sai na ce ai muna da malaman Nsukka wanda zan haɗa ka da su. Sai na nuna mishi inda wayannan suke, sai ce to ko da yake dai suna da ɗan rata kaɗan tsakaninsu da su, sai dai shi ya dawo Enugu ne kamar wata 2. To sai ya je masallaci na ya yi tambaya ina ne zai samu wanda zai iya karantar da shi ya fahimci addini. Sai aka rako shi gidana, ya zai same na tarbe shi da murna. Na ce to haka ake son mutum ya shiga addini. Ya ce shi wata ɗaya ya cikin Musulunci. Sai na ce idan na ce akwai ma musulmi da suke cikin Musuluncin na haifaffu, amma kai tana yiwuwa ka fi su tun da kai kana neman sani. To sai na ƙarfafa shi, na soma nuna mai wasu abubuwan da ya kamata ya a cikin sallah, na rubuta shi transliteration ta yanda zai iya karanta shi kamar Larabci amma da rubutun English.
English.
Na yi masa wannan, sai in fassara masa ma'anansa kaza da English, to sai ya ji daɗi. To sai na nuna masa wannan, sai kuma na fara masa da alif ba'un ta'un, sai in dan yi shi haka, sai in rubuto shi ta yanda zai iya ya furta.
fahimta,
To a hakan muka fara, sai aka samu wannan tafiyar da za mu yi nan. Sai na ce masa to yanzu ya haƙuri, sai mun haɗu Asabar. Zan dan yi tafiya, in na dawo insha Allah Asabar kuma ya dawo, sai mu ci gaba da karatu. Sannan akwai wani ma da yake nisa, shi a waya muke yi. Ta ya kira ni a waya sai masa bayani, sai ya tambaya in ba shi amsa. Wani zubin kuma sai zo Juma'a, ya zo muka yi sallah tare, sai ya tambayoyinsa, na masa bayani, sai koma. To muna samun ire-iren haka.
Allah ya saka da alkhairi.
Mataimakin shugaban majalisar gudanarwa kuma ɗaya daga cikin imamai a wannan jiha ta Enugu. To Imam Yunus, gashi kana limanci kamar inda Malam Zulkarnain yake yi. Akwai wani albashi da ake biyan ku ne a can, kuma kukan samu wani tallafi ne wanda ya zamanto a harkar da'awa ta sunna ɗin nan da kuke yi daga hukuma, ko kuma a'a dai ta ina kuke yi kuke samun yadda kuke zuwa nan da can wurin harkar da'awa ɗin?
To, sallallahu alaihi wasallam. Wato babu wani albashi da muke samu daga gwamnati a cikin gudanar da wannan aiki namu.
Subhanallah.
Kawai wannan aiki, dalilin da ya sa ni na rungume shi kuma nake yi, ina yin shi ne saboda tarbiyya da na samu, horo da na samu daga wajen malamai na, shi a Sheikh Sani Yahaya Jingir, su ma Said Jingir, su ma Nasir Abdulmuhuyi, da suka nuna mana jajircewa a duk inda muke, muga cewa musulunci ya ci gaba, wurin da muka ga muna da damar da za mu iya ba da gudunmawa mu bayar. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa na ci gaba da wannan, domin a lokacin za su yi min albashi, Allah ya sa shi kwamandan aka ɗauke shi.
Wanda shi ne ya naɗa ka a matsayin imam na
Bayan tafiyarsa sai kuma aka yi ta kawo waɗanda ba musulmai ba, waɗanda su suna baƙin ciki ma da gurin.
To.
Domin wurin fili ne muka samu, shi ya ba mu wurin, ya ba kiristan nasu, ya ba mu musulmai nasu, kowa su gina nasu. Ni na jagoranci gina masallacin tun daga foundation ɗinsa har zuwa ƙarshensa.
Allahu akbar.
Da hikima da Allah ya ba mu ta nan zama da na yi tare da malamin, dan daga nan Enugu na tafi, daga nan Jos.
Daga nan Jos ka tafi can. Na'am.
Ina zuwa na dawowa, gidana yana nan Jos.
Allahu akbar.
To wannan yadda muka kenan muka gina wannan. To kuma cikin izinin Allah muna tafiya, da yake duk wanda yake don Allah to bai da ranar da zai bakin ciki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Insha Allah.
Ta wannan hanya Allah ya daga sunana da ni da waɗanda muke tare. Allah ya daga abubuwa na dai daban-daban, wanda ta haka ɗin ta sa na zama karɓaɓɓe a cikin garin Enugu wajen jama'a musulmai na Enugu da wajen Enugu ɗin. Sannan
To ya maganan sana'a ka kuma?
Ta ƙarƙashin haka da har Allah ya min arziki na samu na tafi na sauke farali da sauran dai abubuwa haka nan dai. Sana'a kuma tana nan na gudanar da ita da izinin Allah.
Allahu akbar, Allah ya saka.
Wannan yadda muke abin nan kenan.
Allah ya
Sannan musuluntar da mutane suna zuwa suna musulunta, har na fahimci ma cewar waɗanda Allah sa suka musulunta, in dai Ibo ne ya musulunta wanda yake da gaske yake yi, to abin da zai fara nema ina zai yi karatu.
Allahu
Wanda duk kaga Ibo bai tambaye kai na zai karatu ba, ƙarya yake.
ya musulunta,
Ba na gaske ba.
To Allahu Ina zai yi karatu?
Wannan ne ana fahimci wannan. Kuma mun ta tura ma Sheikh mataimakin shi shugaban malamai na ƙasa, Sheikh Yusuf Sambo.
Mun ziyarce shi.
Mun ta tura masa waɗanda suka musulunta suke son su yi karatu, mun tura mashi su da yawa, amma bai san ni daga gare ni ma nake tura ba.
Na'am na'am.
Dan za mu tura, za mu ba da kuɗin motar wanda zai kai su, mu ba kuɗin motar, abin da zai ci abinci da ya je ya dawo ba tare da ya nemi komi a can da zai je ba. Kuma suna zuwa suna kuma dawo mana da kyakkyawan yanayi.
Allahu akbar.
Kai, akwai yaron da ya je wata 3 wajensu ya dawo, muka ce to yanzu ya za a yi? Ya ce yana son mu nuna mu samu wata makaranta. Na ce ko dai mu samu maka aiki. Ya ce shi yanzu ba aiki ke so. Ya ce wallahi na son san addinin ne sosai, in sami ilimin addinin, dan in na kama aiki to ba zan iya samun dama neman ilimin.
Allahu akbar.
Ibo ne.
Allahu akbar.
To haka ne mana samun irin waɗannan.
Allah ya saka da alkhairi.
To kasancewar malam, Allah saka mu shi shugabanmu na gudanarwa, gaskiya mutum ne wanda yake jajirtacce, wanda kamar yadda shi shugaban majalisar malaman namu yake yi, ɗan kasuwa ne Shi ma wancan ɗan kasuwa ne, kusan sana'a su guda ne. Abin da ya shafi kuɗi wanda za a yi aiki, in jama'a suka ɗan tallafa, abin da ya gagara wallahi su suke cikawa sai a cika.
Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada.
Muna mutane sosai a
Allah ya ba da lada, mataimakin shugaban majalisar gudanarwa. Kafin in sake dawa kanka, zan koma wurin shi wato mai ladabtarwa na 'yan agaji. To gashi cikin bayanin ga kana ce kukan yi aiki na agaji da sauransu a cikin wannan jiha ta Enugu, kuma na san mai yiwuwa za a iya samun wasu masu sanya kaya irin naku na uniform. To yaya, wace irin alaka kuke samu da kuma karbuwa wurinsu, ko kuma wata tsangwama, ko babu wani abu da yake da haka daga bakinka dai za mu ji wannan? Allah ya taimake ka. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Gaskiya kamar yadda su shugabanni suka yi magana, haka gefen mu na yan agaji dare da rana ci gaba muke samu, ɗaukaka muke samu a wannan fannin. Don ba dare da wayewan gari da ba za mu samu wanda zai zo san shiga aikin agaji ba. To muna samun wayannan inyamurai suka musulunta. Don ba na manta ranar sallah da muka gama a hidiman sallah, akwai wanda ya zo ya same ni ya ce ina so in shiga musulunci. Ya zo ya samu mun gama muna fareti da agaji, da muka gama sai ya ce mun, wani ina so in shiga musulunci. Sai na ce mishi mahaifiyanka ta amince? Saboda su yawanci can sun fi ƙarfi gurin iyayensu mata.
Mata, na'am.
Sai na ce mahaifiyanka ta amince? Sai ya ce mun ba ita za ta zaɓar mishi addinin da yake so ba. Sai na ce to amma dai ka shawarce ta, mu in ka shawarce ta musulunci a koyaushe tana maraba. To dan a yanzu haka muna kusan mutum 15 wanda suka zo sun shiga aikin agaji. To sakamakon ce masu aikin agaji ba kai tsaye ake ɗaukar mutum ba, akwai matakan da sai mun bi kafin mu yarje ma mutum ɗaukan shi ma tukun, ba ma ɗinka uniform ba. To haka muke ciki har yanzu.
To ya alakan ku da sauran wasu ƙungiyoyi masu uniform? Kuna samun alaka ko kuma wata tsangwama?
Eh, mukan iya samu, saboda akwai yan ɗarika a can. To amma sakamakon menene, su ma ba su san aikin ba. Dan akasari wasu abubuwan ma sai sun zo ni sun same su ce komanda muna so mu gudanar da kaza, ya za a yi kaza? Sai ce musu to ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza. To haka muke.
To Allah ya ba da lada. To akramakumullahu, kai dai gashi ɗan ƙasa ne a can da sauransu, kuma ga bayanai da su malam suka yi ta mana. To kuna da wani shiri dangane da shiga hukuma, ko kuma kuna cikin hukumar ne kai tsaye dangane da al'amura na aikace-aikacen ku?
To, kasan yadda muka zama a can, wato duk mutanenmu, duk wani Igbo da ya gani dan wansa Igbo, musamman dan wansa da uwa da uba Igbo ne, ya gansu ya musulunta, to gaskiya wannan yana da cikin jinin mutanenmu ne, gani yake kamar ya yi asarar wannan ɗin kawai. Don suna gan kamar wato shi musulunci addini ne na Hausawa. To, ko da yake da akwai kaɗan daga cikin su wanda suka fahimce shi a matsayin addini, amma alal aksar abin da suka gane kenan. To so saboda wannan ne yasa to duk ƙoƙarin da muka yi, su ma ƙoƙarin su shine ya za a yi kada a samu wani tallafi ko kuma yarda ko kuma karbuwa a wurin ko hukuma ko wurin gwamnati, don suna ganin kamar wannan wani babban ƙofa ne wanda za a musulantar da mutane da yawa. Wanda a can kamar mun da muka yan kasa ma, ba za mu iya ka ce kai tsaye ka nema aiki a doke ka aiki ba, ba wani don ba yarda da ilimin ka ko kirki ka da sauransu ba ne, a addini nan da dai ba su. Sannan kuma wata hanyar da za a bi a shiga hukuma ko gwamnati a samu taimako, to gaskiya suna toshewa ne gaba ɗaya, saboda kar mu samu ƙarfin da za mu ɗauki nauyin gudanar da wasu ayyuka, don akai wannan mutane su wanda ba musulmi ba za su fahimci addini kuma za su shiga. Sannan kuma akai wannan suka ci nasara, yawanci daga cikin 'yan mu Ibo wanda ya kamata su dawo mu zauna tare da su a can mu yi gwagwarmaya a cikin wannan aikin, a cikin wannan hane-hanen ne, mutum ne ya gama university ko NCE ko diploma, maimakon ya zo cewa za samu ko da dan karantarwa ne ko da primary school ne, to gaskiya fa babu hanya. Ni kam na gwada su bakwai, ina gwada in samu karantarwa a primary school a ƙarƙashin gwamnati, dan samu dan ƙaramin abun da zan gana cewa mu jama'a ina ya ci tara, ba zai yi ba. Ba don wani dalili ba, ba wai don ba yarda da ni ko ba so na ba, don dai kawai da addinin musulunci kawai.
Wani laifi dai shine musulunci. A wani lokaci ma sun fiya so su gan wayanda suka Hausawa musulmai ya dan fi musu kadan fiye da su gan mutumin Ibo ne musulmi, musamman wanda yake musulmi wanda ya san shi addinin musuluncin. Gaskiya suna babu wani hanya da ba su yi bi don a samu a kare shi.
La ilaha.
Irin wannan ne yasa shi shugabanmu Sheikh Idoko, wanda ya kamata duk wayannan tafiye-tafiye muna gudanar da shi da sauransu, irin wannan din ne yasa suka shirya masa makirci wanda aka kidnapping nasa. Shi ba mai kuɗi ba ne, ba dan kasuwa ba ne, ba ma'aikaci gwamnati ba ne, ba tajiri ba ne, bai riƙe wani matsayi ba, don dai kawai dai yana karanta da musulunci kuma ya yi karatu a jami'a Saudi, Madina. Saboda haka suka gani duk wani hanyar da zai samu wani ƙofa ya samu ya yi magana wanda zai fito waje ina. To an yi masa haka nan ma bai limu irin wannan kalubalance balance ne ya ma duk da haka dai to babu ranar fasawa dai.
Allahu
Muna nan muna dai muna yi. To suna toshewa, muna ƙoƙarin mu buɗe. Kuma mu abin da yake ƙarfafa mu shine mu muna so mu buɗe ne da ikon Allah, su suna so su toshe da ƙarfin shaitan. Kuma Allah da shaitan suka kara kam ai dukan musamman da zai ci nasara.
Kwarai kuwa.
Wannan din ne kawai yake ba mu ƙarfin gwiwa muka yi ta abin nan. Wanda muka dan samu dan taimako a wurin su kaɗan wani lokaci shine daidai ko wasu musulmai yan arewa ko kuma musulmai dai wanda suka da kishin addini, wanda ayyuki sanadiyar aikin yake kawo su a can wurin namu din, musamman kaman kwamishina yan sanda da muka da shi yanzu dan arewa ne, girmamen Jos ne, kuma ya san addini, ahli sunna ne shi. To shi wannan yakan ba mu goyon baya, yakan kakare mu duk lokacin da magana shari ko hari ko wasu abubuwa haka nan ya zo, gaskiya yana ƙoƙari. Akwai wasu su Zakari Yawo da shauran wasu ma'aikata da haka wanda suna dan taimakawa. Amma babban matsala da muka da su a can shine inda ce yawancin musulmai ma'aikata ko 'yan kasuwa wanda suka musulmai ne, sannan kuma sun fito daga yankin musuluncin wanda Allah ya azurta su, inda sun gane iri wannan matsalan suka tara hada ƙarfi da ƙarfe a taimaka addinin musulunci, tuni za su karya wancan. Amma su din su da kansu, in kai ma mutum magana sai ce maka shi ma ba addini ne ya dame shi ba, ba addini ne ya kawo shi kudu ba, kudu ya zo nema, saboda haka ku je ku karata kawai. To sai su bari su gani kama aikin karantarwa ko kuma ce da addini gaba aikin malamai ne kawai. To kuma bai yiwu a ce mutum kana malami kuma kana cusa kanka dare da rana wurin nema, ba zai yiwu ba, don abubuwa ne guda biyu wanda yake daban. Ko ka zama malami ne ko kuma ka zama kamar misali shi mataimaki na Malam Zulkarnaini, kwararren tela ne wanda yana dinka wa manya-manyan mutane kaya, amma yana ji yana gani bai da shi din, bai da abinci din, amma da an kawo masa dinki sai ki karɓa, saboda jerin aikin addini ya yi masa yawa.
Allahu akbar.
Misali yanzu gashi mun taso tun jiya, to gashi da jiya din da yau muna nan, gobe sannan muka gani kila mu kama hanya, kila mu kwana hanya ma saboda nisan hanya.
wuri,
To inda yana da aikin mutane wanda za su yi sha'awa sani da kakan ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Shi ma Malam Zulkarnaini ne, yana dan sana'a kadan kadan, amma Malam Yunus ba zai yiwu ba saboda aikace aikace na addini, ga aiki barjak a kasa amma masu yi su kaɗan ne.
Malam Yunus.
Sannan kuma wanda ya kamata su taimako don a daga addinin ba zai yiwu ba. Misali yanzu shine wannan ziyara da muka kawo yanzu nan, mun so mu kawo ziyara nan daga bayan sallah da kwana 2, amma ba zai yiwu ba saboda babu abin hawan da za mu zo da shi. To dole dai da haka da haka dai muka yi ta aro, wanda muka samu ya ba mu aron abin hawa sai ya sa mana rana, shi ya sa ganka nan ji muka.
Allahu akbar.
To ka gani, to ire da wannan matsalolin da kuma ayyuka kaikicin da za mu gudanar da ayyuka da su, irin in aka je fili wa'azi sai ka gani kana daga murya mutane ba su ji, kila ba sai da amsa kuwa ko kuma menene, ko kuma wasu na so su je wa'azi amma ba su da abin da za su, abin hawan da za su je wurin wa'azi da sauransu. To wanda kuma Allah ya ba su ikon da za su yi su yi wannan, Allah bai nuna musu, bai fahimtar da su amfani ya hakan ba ne. To shi dai su zauna kawai, mu da muna musulmai da sauransu. So ire da wani abubuwan da ya sa mukan shiga kunci wani lokaci, don kunci da muka shiga ba wai kunci namu na kanmu ba ne, na mutane ne wanda muna ganin suna kan hanyar halaka da ya kamata mu taso su. Saka gan mutum gashi na yana gangarawa amma ba hanyar da zaka bi ka taimaka, don kai da kanka ma ba yanda zaka yi. Misali akwai mutane da yawa wanda suka musulunta, wanda ga su musulunta musan ba za su iya su doka nauyi kansu ba, iyayen su, yan uwansu kuma ba za su iya su taimaka musu ba, don za su ce to kamar da Malam Yunus ya faɗa, za ce ba ku musulunta ba, ku je wurin musulmin.
In su zo wurin musulmi masu hali, ba za su saurare su ba. Mu kuma da za mu saurare su, in ban da karantarwa babu wani abin da za mu iya mu tallafa musu. Wallahi kana gani haka kana hawaye, amma mutum sai Ire-ire da yawa, so suna abubuwa dai.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya
Amma in ba haka ba, mu kan mun riga mun shiga, kuma insha Allah babu ranar fasa.
Allah ya saka, Allahu akbar.
Wannan
Allah ya saka da Allah ya ba da lada. To masu kallo da sauraron mu, gashi muna samun wayannan darussa, muna jin daɗi, kuma abubuwa ne wanda ya zamanto cewa ya kamata jikin mu ya sanyi kuma hanta ta kaɗu, saboda inda wayannan bayan Allah suke fama wajen gwagwarmaya na ɗaukaka addinin Musulunci da ɗaga darajarsa. Muna fata jama'a, Alhaji da kake nan kaji wayannan bayan Allah irin buƙata da suke nema. Kai ke hajiya kina da hali, ke ma kin ji, sauran mu ɗaiɗai ko kun ji akwai buƙatar a jefa a ba da wannan gudunmawa, ba sai ma daga can ba, daga nan a aika musu da gudunmawa domin su ci gaba da aikin addini kamar inda ake gudanarwa a wannan lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba, a madadin su shugabanninmu da suke kan kamara, kurmaninmu, ni Ibrahim Sha'ibu da na gabatar da wayannan manyan maluma da suka taho daga wannan babban birni na Enugu, nake ce muku ku ci gaba da biyo mu a wannan fili na Saƙon JIBWIS. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ba da lada kai san.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.